Masu sauraro, barkanmu da hantsi. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ana ci gaba da nuna fargaba bayan farmakin da Isra'ila ta kai kan sansanonin 'yan tawayen Houthi a ƙasar Yemen. A yau ne babban jam'iyyar adawa ta Koriya ta Kudu za ta yi yunƙurin kaɗa ƙuri'a a majalisar dokokin ƙasar domin tsige muƙaddashin shugaban ƙasar. An kori ministan lafiya a ƙasar Haiti bayan wani mummunan hari da aka kai kan bikin sake buɗe babban asibitin ƙasar. A Najeriya, ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta ƙasa wato Algon ta yi ƙorafi kan kuɗaɗen da aka ware wa ƙananan hukumomi a kasafin kuɗin ƙasar na baɗi, inda ta ce ko albashi ba za su ishe su biya ba.
A yanzu da aka zo da maganar minimum wage, sai an sake aran kuɗi daga cikin VAT wajen biliyan 1 da miliyan 400 sannan ya iya biyan albashi. Ba maganar za a karkatar da kuɗi ba ne, kuɗaɗen ne ba za su isa ba.
Amma kafin mu kai ga waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Ana ci gaba da nuna fargaba a yankin Gabas ta Tsakiya bayan farmakin da Isra'ila ta kai kan sansanonin 'yan tawayen Houthi a ƙasar Yemen a jiya Alhamis, wanda aka ce a kashe akalla mutane shida. Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya nuna matuƙar damuwa kan yiwuwar ƙararin caɓewar rikicin. Tun da farko dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ba za su yi ɗaga ƙafa ba har sai sun ga bayan 'yan tawayen. Ya ce mun ƙudiri aniyar kawar da wannan ɓangaren ta'addancin na ƙasar Iran. Za mu dage akan haka har sai mun cimma nasarar kammala aikin. A cikin dare dai Isra'ila ta ba da rahoton kakkaɓo wani makami mai linzami da aka harba daga cikin Yemen. Ƙwararru kan harkar tsaron intanet a Birtaniya sun ce a halin yanzu ba a iya bambance hotunan cin zarafin yara da masu lalata da ƙananan yara suka ƙirƙira ta hanyar amfani da ƙirƙirar basira ta AI da kuma na asali. Gidauniyar ƙwararru ta Internet Watch Foundation ta ce adadin hotunan da manazarta suka sauke daga shafukan intanet ya ninka fiye da sau huɗu a cikin shekara guda. Gidauniyar dai ta buƙaci gwamnatin Burtaniya da ta kafa dokoki na musamman da za su kiyaye yadda ake amfani da ƙirƙirar basira ta AI. A yau ne Majalisar Dokokin Koriya ta Kudu za ta kaɗa ƙuri'a kan tsige muƙaddashin shugaban ƙasar Han Duck-soo, wanda bai kai mako 2 yana riƙe da muƙamin shugaban ƙasar ba bayan da aka dakatar da Yoon Suk Yeol daga muƙaminsa. Ƙuri'a ta yau dai ta biyo bayan cece kuce ne game da kotun da za ta yanke hukunci kan matsayin Mr. Yoon. Mr. Han ya hana naɗin alƙalai uku da Majalisar Dokokin ƙasar ta zaɓa domin gudanar da shari'ar shugaban ƙasar.
Han Duck-soo became acting president when parliament voted to impeach.
Wakilin BBC ya ce Han Duck-soo ya zama muƙaddashin shugaban ƙasa ne bayan majalisar dokoki ta tsige shugaba Yoon Suk Yeol sakamakon yunkurin da ya na aiwatar da dokar mulkin soji a ƙasar a farkon wannan watan. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnar jihar New York a Amurka ta rattaba hannu kan wata doka da ke buƙatar manyan kamfanoni da ke gurɓata muhalli da su biya kuɗi cikin wani asusu da za a yi amfani da shi wajen rage illar ɗumamar yanayi kan mazauna jihar. A cikin wata sanarwa, Kathy Hochul ta ce kuɗaɗen za su tallafa wa ayyukan da suka hada da inganta gadoji da tsarin magudanan ruwa wanda za su taimaka wa New York wurin fuskantar ambaliyar ruwa da tsananin zafi da sauran illolin sauyin yanayi. Ana dai tunani cewa dokar za ta fuskanci ƙalubale daga wasu kamfanonin da lamarin ya shafa. An kori ministan lafiya na ƙasar Haiti Dickinson Lorte Blema bayan wani mummunan hari da aka kai ranar Talata a wani bikin sake buɗe babban asibitin ƙasar, inda aka kashe 'yan jarida biyu da ɗan sanda guda.
Haitian media said Dr. Lorte Blema ignored.
Wakilin BBC ya ce kafofin yaɗa labaran Haiti sun ce Dr. Lorte Blema ya yi watsi da gargaɗin jami'an tsaro, sannan ya dage cewa dole a sake buɗe asibitin kafin ranar bikin Kirsimeti. Wasu gungun masu aikata laifi masu suna Village de Dieu sun wallafa wani bidiyo a intanet suna cewa ba su ba da izinin gudanar da bikin sake buɗe asibitin ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. A yau ne babban jam'iyyar adawa ta Koriya ta Kudu za ta yi yunƙurin kaɗa ƙuri'a a majalisar dokokin ƙasar domin tsige muƙaddashin shugaban ƙasar yayin da ake ci gaba da fuskantar rikicin siyasa. Han Duck-soo da shi ya fusatar da 'yan adawar ne bayan da ya ƙi naɗa sabbin alƙalai uku a kotun tsarin mulkin ƙasar.
Wanda za su yanke hukunci kan tabbatar da tsige shugaba Yoon Suk Yeol. Ga ƙarin bayani a rahoton Imam Saleh.
An dakatar da Mr. Yoon ne a farkon wannan watan bayan yunƙurinsa na sanya dokar soji ya gaza kaiwa ga gaci. A lokacin ne Mr. Han ya karɓi ragama don maye gurbinsa makonni 2 kacal da suka wuce. A wani taron manema labarai, shugaban jam'iyyar adawa ta Democratic Party, Lee Jae-myung, ya ce dole ne shi ma Mr. Han ɗin ya tafi.
권한 대행은 내란 대행으로 변신했습니다.
Ya ce muƙaddashin shugaban ƙasa ya rikiɗe ya zama mai mulkin cin amanar ƙasa.
내란 수괴를 배출한 국민의힘은 헌정 수호 책임을 저버린 채 내란 수괴의 친위대를 자임하고 나섰습니다.
Jam'iyyar People Power Party, wacce ta samar da shugaban cin amanar ƙasa, ta yi watsi da alhakin da ya rataya a wuyanta na kiyaye kundin tsarin mulkin wannan ƙasa.
권한 대행은 내란 대행으로 변신했습니다.
Ta zama mai ba da kariya ga shugabanni maciya amanar ƙasa kuma 'yan tawaye.
헌정 수호 책임을 저버린 채 내란 수괴의 친위대를 자임하고 나섰습니다.
Idan har aka samu nasarar cire Mr. Han daga wannan matsayi dai, mutum na gaba da zai zama shugaban ƙasar shine ministan kuɗi Choi Sang-mok.
Ta gaida Imam Saleh da wannan rahoton. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda tun bayan da kotun kolin ƙasar ta yanke hukunci game da ƙananan hukumomi wanda za ta ce a biya su kuɗaɗen su kai tsaye daga asusun gwamnatin tarayya, ake ta sa ran fatan alfanun da hakan zai haifar, musamman ga mutanen karkara da suka fi zama kusa da ƙananan hukumomin. To amma duk da haka ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta ƙasa wato ALGON ta bayyana cewa kuɗaɗen da aka za a ware musu ba za su isa ko biyan albashi mafi ƙaranci ba. A kasafin kuɗin wannan shekarar dai an ware ma ƙananan hukumomi kimanin naira tiriliyan 2. To sai dai ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta NULGE ta ce ba za ta saɓu ba. Ga rahoton da Zubair Ahmad ya haɗa mana.
Kusan wata 4 kenan da Kotun Kolin Najeriya ta yanke hukuncin wanda ya ba ƙananan hukumomi 774 damar samun kuɗaɗen gudanarwar su kai tsaye daga asusun gwamnatin tarayya ba tare da bi ta hannun gwamnoni ba. A kasafin kuɗin bana an ware wa ƙananan hukumomin kimanin naira tiriliyan 2. To sai dai shugabannin ƙananan hukumomin sun fara korafin cewa kuɗaɗen ba za su wadatar da su har su biya albashi mafi karanci na naira 70,000 ba. Honorable Hamisu Anani shine shugaban ƙaramar hukumar Wasai da ke jihar Plateau kuma sakataren ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta Najeriya Algon.
To har yanzu wa'innan kuɗaɗe ba su shiga hannayen karamar hukuma ba. Ita kotun koli ta yanke hukunci ne akan musamman abu uku. Kada a cire ciyaman ƙasa London kamar yadda aka saba yi daga jihohi, a kuma ba da ciyamomi kuɗaɗensu ko da yanzu an ce an saki maganar autonomy ana ba da ciyamomi kuɗinsu. Biyan albashi kawai da za a yi zai cinye wa'innan kuɗaɗe.
Kasancewar kun daɗe kuna fafutukar ganin kun kai ga wannan matsayi kuma an samu kotun kolin Najeriya ta yanke wannan hukuncin, yanzu kuma kun fito da wasu kalaman cewa ko da an baku kuɗaɗen ba za ku iya biyan albashi ba. Ba ku ganin wannan ne dama gwamnonin jihohi suke wa gudu cewa za ku iya karkatar da kuɗin ta wata hanyar da ta saɓawa yadda aka tsara a amfani da su?
Bari in baka misali, yanzu ni a nan jihar Filato, kuɗi da aka kawo na SRA wato subvention kenan, sai an aro kuɗi miliyan 200 da wani abu a kara sannan ya biya albashi. A yanzu da aka zo da maganar minimum wage, sai an sake aran misalin kuɗi daga cikin VAT wajen biliyan 1 da miliyan 400 sannan ya iya biyan albashi. To kuma wannan VAT an kawo shi don a yi aiki wa jama'a, sannan an sake aron wannan kuɗi daga ciki don biyan albashi kawai. Ba maganar za a karkatar da kuɗi ba ne, kuɗaɗen ne ba za su isa ba.
To sai dai ɓangaren shugabannin ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ƙasa NULGE sun bayyana cewa za su sa ido domin tabbatar da an yi amfani da kuɗaɗen ta hanyar da ta dace. Na tuntuɓi kwamarin Nasiru Dame Aduwa, shugaban ƙungiyar ta NULGE reshen jihar Katsina.
Supreme Court ta yi ruling, shugaban ƙasa a mataki na ƙasa ya kafa kwamiti wanda sun zauna suna ta tunanin wata hanya ce za a fito ta hanyar da za a aiwatar da abun ba tare da an samu matsala ba. Akwai wakilci daban-daban a ciki. Ai insha Allah ta'ala ina tabbatar maka daga lokacin da aka ce an saka ma ƙananan hukumomi kuɗi, za mu tabbatar mu yi tsaye wajen ganin cewa an biya ma'aikata albashinsu, kuma mun zira idanu mun ga muna kallon yadda ake gudanar da ayyukan raya karkara. Za mu zira idanu kuma inda duk ya kamata mu yi magana da inda ya kamata mu ba da shawarwari za mu ba da shawarwarin mu.
An fara samun wasu shugabannin ƙananan hukumomi na korafin cewa kuɗaɗen da za a ba su kamar sun yi kaɗan saboda biyan albashi mafi karanci zai iya gagarar su. Kamar ya kuka fahimci wannan magana?
To ai kaga mun taɓa yin fira makamanciyar irin wannan, mutane ne kawai dai da son zuciya. Yanzu kamar munan jihar Katsina, yanzu haka maganar da nake yi maka an biya albashi na watan Disamba kuma da sabon albashin aka biya shi.
So ka zancen wani ya ce bai iya biyan albashi, wannan sai dai mutum ya faɗa ne. Kamar yadda na tabbatar maka, ba za mu zara idanuwanmu ba. Inda ya kamata mu tashi mu yunkura mu yi domin kare maradun al'umma da ma'aikatan mu, za mu iya kan bakin ƙoƙarin mu.
An dai shafe shekaru ƙananan hukumomi a Najeriya na ƙarƙashin ikon gwamnonin jihohi ta fuskar kashe kuɗaɗen su, inda ake amfani da asusun haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jiha da ƙananan hukumomin. To sai dai a baya an sha zargin wasu daga cikin shugabannin ƙananan hukumomin da karkatar da kuɗaɗen ta wata hanya daban maimakon gudanar da ayyukan raya karkara da sauransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To daga batun ƙananan hukumomi kuma yanzu sai mu je ga lamarin tsaro duk dai a Najeriya, inda mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro ya nuna takaicinsa kan irin kalaman da shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi game da irin matsalolin da tsaron wato matsalolin tsaro da makwabtan ƙasashen ke fuskanta a cikin wannan shekarun. Shi dai Janar Tchiani ya zargi Najeriya da ba ƙasar Faransa haɗin kai wajen baiwa 'yan bindiga mafuka da kuma ƙoƙarin kafa sansani a arewacin Najeriya. Mai ba shugaba Tinubu shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu a hirarsa da wakilinmu Umar Shehu Elleman ya ce babu tushe balle makama kan zarge-zargen da Janar Tchiani ya yi wa 'yan Najeriya.
Abun ya zo mana mu ma da tada hankali da mamaki da mai girma shugaban Nijar ya faɗa. Ba ta da tushe, ba gaskiya. Najeriya ba za ta taɓa yi wa Nijar zagon ƙasa ba. Najeriya ba za ta taɓa yarda wani abu masifa ya faru wa Nijar ba. Najeriya ba ta da fitina ko rashin zaman lafiya da makwabtanmu. Dukkanmu muna zama lahiya da Cameroon, muna zama lahiya da Chad, muna zama lahiya da Benin. Ya za a ce kuma za mu samu problem da Nijar ta ina?
Ita jamhuriyar Nijar tana zargin cewa Najeriya yanzu haka tana ƙoƙari kuma ta baiwa ƙasar Faransa sansani domin sojojinta su samu hanyar da za su iya yakar jamhuriyar Nijar.
Wannan ta ina a ce Najeriya ce za ta ba wata ƙasa dama ta zo ta zanna don ta kawo wa Nijar hari ko fitina? Ina zai faru ta ina? Najeriya ba ta da wannan tarihi na yarda da ƙasashen waje su zo su zanna a ƙasanta. Ingila da kanta suka yi mana colonialism, ba su taɓa ko so ɗaya su ce wai za su kawo sojojinsu ya zanna a Najeriya. Amerika ba yadda ba ta yi ba, ba mu yadda ba. Sai da muka ce ba mu yadda ba su kafin su ce sun je wajen Nijar. Nijar suka ba su dama, daga bayan Nijar din suka zo suka kore su. Faransa ba ma Nijar ba, duk ƙasashen da suka yi wa mulki haka suka dinga yi, ba mu taɓa yarda da haka ba. A ce za ta zo ta buɗe sansani a Najeriya ta zanna ko rana guda, belle ma a ce wai za ta kawo wa Nijar ko wata ƙasa farmaki. Ina zai faru ma? Ba mu taɓa yi ba. Amma idan yanzu sojojin Nijar suna faɗa da Faransa, ba dole su ma su ce mu yi faɗa da Faransa ba. Duk kamar yadda ba mu faɗa da kowane ƙasa a duniya. Najeriya ba ta taɓa yi ba, musamman a ce wai har ma za a ce wai a kawo wata 'yan uwanmu fitina. Shi shugaban Nijar har ma ya kira wurare a cikin Najeriya don ya san Najeriya ƙwarai. Wannan wuraren da ya kira ɗin nan, muna nema ku 'yan jaridu da kuma mutanen da suke community a wurin nan, don Allah ku je ku duba ko akwai wasu baƙi, kowane irin baƙo ma, belle ma a ce Faransa. Muna tabbata mutanen Nijar, Najeriya ba za ta taɓa zama musu matsala ba.
Masana suna ganin cewa wannan abun da ya taso ɗin nan babbar barazana ce ga harkokin tsaro da suka shafi ta'addanci da kuma garkuwa da mutane a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Ba ganin wannan abu ne da za ya kamata a duba shi?
Ai shi ne muke nema tun da muka shiga nan, muna yaƙi da 'yan ta'adda, bandits, kidnappers, IPOB, 'yan Niger Delta, ko ta ina muna ciki, kuma Allah Ubangiji na bamu nasara. Muna neman 'yan uwa, kusan muna cikin matsala guda ne, abin da ya taɓa Najeriya ya taɓa su. Ya kamata Niger ta su fahimta akan cewa Najeriya ba problem ba ne. Ma 'yan ta'addan nan su ne mutanen da suka matsa mana. Dukkan abin da suke yi a Niger suna yi a Najeriya. Mu haɗa kai mu yaƙi da su. Mutanen Nijar su sani akan cewa mutane ɗaya muke, duk abin da ya taɓa ɗaya ya taɓa guda. Ba yadda za a yi a ce wai ƙasar Najeriya ita ce za ta taimakawa 'yan ta'adda har ya zo ya kawo mu da kanmu abubuwan da yake matsa mana akan yaushe muka kare da mu ce wai za mu kawo ta ina zina zai faru. Wannan bai yi ba. Wannan don Allah shugabannin su sake dubawa. Kuma Nijar har yanzu ya kamata su sani akan cewa idan sun canja Faransa sun kawo wasu, suna kawo wani problem ne na gaba. Bai kamata ba a bar wasu ƙasashe kuma su fara Sun mayawa gurbi na mutanen Faransa. Duk wanda ya zo zai zo maka yanzu a aboki ne, gobe zai zama maka masifa. Ka san akan cewa wannan kamar yadda muka faɗa musu da kafin su yarda America ta zo ta buɗe sansani a wurin, mun ce mun kar ku yi, sun bayar, amma yanzu sun gani. Yanzu ma muna ba da shawara, ku rabu da su, Najeriya su ne yan uwanku, ku dawo mu yi aiki tare.
Na san akwai yarjejeniyoyi da aka yi tsakanin maƙotan ƙasashe kan yaƙi da ta'addanci, kuma Nijar ma tana ciki. Ina waɗannan yarjejeniyoyi suna nan ko kuma dai ya suke?
Muna yi yanzu ma kamar Niger, abin da muke a tafkin Chad, wanda joint venture da muke su Niger sun ce sun jawo sun fita, muka ce su dawo.